Iya sauka da rigar da ba za ka iya ci gaba da zama da ita ba. Amma in aka faɗa maka kaji cewa digiri kaza ne, kuma ba za ka iya jure wannan ba, take za ka iya canza ba. Kun gane jama'a? To shine hikimar a faɗa maka yanayin garin da za ka sauka. To, wannan dukiya ta kai a ci abinci a ciki, ta kai a yi tufafi a ciki. To amma innahu la yahabu minhu shay'a, amma banda kyauta. An baka dama ka ci abinci, tufafi in ta ɗauro ka saya, ta ba. Ina fata an gane. Ai kyauta abu ne mai kyau da shari'a take kwadaitarwa ko, amma da kuɗinka. Wannan na ƙirab nan ya ce ba shi da komai daga mayafi sai moɗa ta shan ruwa. Ya ce kaje ka kawo su. Aka kawo su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga ya ce wa zai saya? Wani ya saya dirhami, wani ce na ƙara dirhami, ya zama biyu. Ya ce kawo kuɗi kai mai biyu. Aka sayar da rigar mayafin mutum da moɗarsa, yana kallo. Ba shawarce shi ba, bai san me za a yi ba. Aka je aka sayo masa gatari, ruwan gatari. Annabi sallallahu alaihi wasallama da hannunsa mai daraja ya je ya saro kotar gatarin da kansa. Aka dasa masa ruwan gatari a jikin kota, aka miƙa masa. Karan sake ganin ka sai an kwana kaza. Bawan Allah ba a ce masa ga abin da za ka yi ba, ai ya sani. Ya tafi, sai gashi da kuɗi rara masu ɗimbin yawa bayan wanda ya ciyar da iyalansa. Don an ce a farkon al'amari aka rage masa wani abu, aka ce ya je ya kai wa iyalansa sannan ya fita. Qirat. Fa amma in ijtama'a huwa wa qaumun, amma shi mai dukiyar qiratu a hannunsa idan ya haɗu da wasu mutane, faja'u bi ta'amin, suka zo da abinci suna ciyayya, suna me ciyayya. Ja'a huwa bi ta'amin, shi ma sai ya zo da abinci. Kuna ji? Wani ya kawo kwanansa, wannan ya kawo kwanansa, wannan ya kawo kwanansa. Ai kaga shi zai ci daga na wancan, wancan ma zai iya ci daga nasa. To shin wannan ma laifi ne? Ya ce fa'arju an yakuna zalika wasi'a. Ku ji taka tsantsan, bai ce halal ba ne, sai ya ce ina fatan haka zai zama halal, in ji Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Kudu wata ka tsantsan da dukiyar mutane. Arju an yakuna zalika wasi'a. Kaffa kaffa. Allah ya ganar da mu. Idan lam yata'ammad, amma nan din ma in bai yi ganganci an ya tafaddala alaihim, yayi fifiko akan saura. Kowa na zuwa da tuwon masara iri kaza, nama gwargwadon hali, shi ya je ɗebo farfesu, ya ce ai ni na fi su. Saboda haka zai nuna fifiko akan mutane, ya je ya yi fiye da nasu da gangan. Jama'a mun gane? Fa in ta'ammada zalika, idan yayi da gangan ya je ɗebo abu mai kuɗi da yawa, aw ma yushbihuhu bi ghairi izni sahibil mal, ko abin da yayi kama da irin wannan ba da izinin mai dukiyar da ya bashi yayi kirat ba, fa alaihi an yatahallala zalika min rabbil mali, wajibi a kansa ya nemi mai kuɗin ya halatta masa yin hakan. Ya riga ya aikata, to sai ya ce mai gida, ni dai ban sani ba, gashi An zo muna ciyayya, amma nakan ɗebi kuɗi da yawa in yi cefane mai kauri, nawa ya fi na kowa kullum. To ban san ba kyau ba, to ina nema mai gida a yafe min, a halatta min abin da na yi. Jama'a muna ji? Fa in halalahu zalika fala ba'sa bih. In ya ce masa to na yafe maka, ka ci halal, to ba laifi. Ku ji wa kuna gani, kuna jin usulubin nan na Imam Malik rahimahullah. Wa in aba an yuhallilahu fa alayhi an yukafi'ahu bi mithli dhalika. Idan ce wai kaje kai ce fa ne fiye da nasu, kuma ka san kuɗi ba naka ba, to ni ban yadda ba. To sai ya nemo kwatankwacinsa ya biya. In kana zalika shay'an lahu mukafa'a, matuƙar abin da aka riga aka ci din za a iya samo irinsa, to sai ya nemo ya kawo a madadin wancan da ya yi. Ku duba yadda ake ƙin ta'addanci akan kuɗi. Ba mun yi maganan babin ba a baya cewa ta'adda akan kuɗi ba kyau, kamar yadda ta'addanci akan rai ko lafiya ba kyau. Kuɗi yana cikin abin da shari'ar musulunci ta ce a kare su. Ah, in banda kuɗi kana sallah fa, sallah me ya kai sallah? Babu. Daga tauhidi sai sallah. Amma kana sallah in ka ga ɓarawo zai ɗauke ma motar ka, ka bar sallar, ko zai ɗauke mashin, ko zai ɗauke keke, ko zai ɗauke maka wata jaka muhimmiya, sai ka ce assalamu alaikum, ce jama'a ku kama mutumin nan, ka zo a sake sabuwar sallah, ba komai. To ai matsalar in ma baka yanke sallar ba, ba sallar. Inda kana ganin sa, ina sallar? Zuciya kai zuciya biyu. To saboda haka muhimmancin dukiya kenan. Aka ce ga ruwa ɗan kaɗan, ga lokacin sallah, in kai alwala da ruwan, jakinka ba zai sha ruwa ba, ko wata dabba taka, dukiya dai ko me mai rai wanda mai amfani. Idan kai alwala jakinka ba zai sha ruwa ba, zai galabaita ko zai mutu ba, ko wani abu naka mai rai, aka ce ka ba shi ruwan ya shanye, ka yi taimama. Saboda me? Dukiya. Jama'a muna ji ko ba ma ji? Saboda haka duk abin da ya shafi irin wannan a riƙa taka tsantsan, kuma a yi tambaya kafin a yi aikin. Kar sai an kwaɓa tambaya karsa inda za ka kamo amsar. Allah taimake mu. To wannan shine ya kawo a wannan babin. Addainu fil qirad, bashi a cikin qirad. Qala Yahya qala Malikun al'amru al-mujtama'u alayhi indana fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan, wani ya baiwa wani qirat, fashtara bihi sil'atan, ya bashi kuɗi ya sai kaya don sayarwa, thumma ba'a sil'ata bidainin. An bashi, kun sa ka'ida, idan aka baka qirat, mai gida in bai ce maka ka ba da bashi ba, in ka bayar, idan aka ƙi biya kai zaka biya. Amma idan mai gida ya ce irin masu kawo balance ɗin nan mako-mako ka riƙa ba su, idan aka samu matsala ya ƙi biya, to mai gida ne ya yi izini, ba kai za ka biya ba, dukiya ce ta cutu. Amin. To ya sayar bashi, ya karɓi kirab, ya sai kaya, ya sayar bashi, fara ba fil mali, ya ci riba kuma. Thumma halaka, Allazi akhadha al-mala qabla an yaqbida al-mala, shi mai ba da bashi da kuɗin mutane sai ya mutu kafin mai bashi ya biya. Muna ji? Qal in arada warathatuhu an yaqbidu dhalika al-mala, idan magadan mai bashi mai yin qirat da ya ba da bashi ba a biya ba, idan ya mutu, muna ji, bai karɓi bashin da ya bayar ba ya mutu, to ya za a yi? Idan magadansa qala wa in arada warathatuhu an yaqbidu dhalika almala wa hum ala shartihi ko hum ala sharti abihim min ar-ribhi fadhalika lahum. Idan magadansa suka zo suka ce sun yadda za su ɗora a kan ƙiradin babansu wanda babansu ya baiwa bashi, za su bi su karɓo wannan kuɗi, to za a tafi a kan yadda babansu ya ba da bashi, abin da ya bayar kuɗin za a karɓa ba ƙari ba rage. Sa'annan yarjejeniyar da aka yi da babansu, nawa za a bashi a cikin riba, kashi ɗaya ko biyu, to su ma akan wannan za su ɗoru. Yayi? Babu wata yarjejeniya da za a sake kullawa ta qirat. Hum ala sharti abihim min ar-ribhi, ribar, fadhalika lahum. Idan suka yi niyyar yin haka, to suna da wannan damar. Idza kanu umana, amma da sharaɗin sai sun zama aminai. Don sharaɗin ka ba wa mutum ƙirad an yakuna aminan. Qala al-imam al-baji wa idza tuwfiya al-amilu ba'da bidayati al-qirad, idan wanda ya karɓi qirad ya mutu kafin, bayan ya riga ya fara aikin qirad din, lalle ya karɓi kuɗin ya sayo kaya yana sayarwa sai ya mutu, kaga an fara ko? Fa inna haqqa, na'am, fa inna haqqa amalihi yakunu liwarasatihi, haƙƙin ci gaba yana ga magadansa. Walaysa li rabbil mali an yanzi'ahu min warasatihi. Me dukiyar da ya bashi qirat ya ga ya rasu ya ce a kawo masa kuɗinsa, to ba zai yi haka ba, li'anna zalika haqqun lahum fil mali, domin haƙƙi ne na magadan shi wannan bawan Allah da ya rasu. In aradul amala fihi, amma kuma sai sun yarda. Idan suka ce ba ruwanmu, ba mu san kan abin ba, to ba za a tilasta su ba kuma. In kanu umana a in sun kasance amintattu ala mithlihi, akan irin wannan harkar su amincacce ne, amintattu ne, domin wani amincacce ne akan kaza, amma akan kaza ba amintacce ba ne. Jama'a, ana samu ko ba samu? Idan ne muku misali ce kaga wani duk yadda za ka yi da shi akan amana ta dukiya ba zai taɓa ba. An gwada, an gwada, an gwada, an gwada, ya ci. Amma fa idan ka haɗa su da ayarin mata, ah, ba za a samu ba. To wani kuma akasin haka. Kaga kenan amincacce ne akan abu kaza banda abu kaza. To idan su amintattu ne, irin wannan ƙiraƙun da aka yi da babansu, su ma amintattu ne akan irin wannan harkar.
To haƙƙinsu ne a ba su. Bil amal, kuma sun iya aikin. Wal alimina, kuma sun san harkar kasuwar ita wannan irin. Misali, kaga kenan sai an duba an ga harkar wacce babansu yake yi da kuɗin za su iya ci gaba. Tun daga shi an fara sayarwa, watakila an sayo ga kayan, watakila ya iya harkar akuya amma bai iya harkar sai da omo da sabulu ba. Ko ba haka ba ne jama'a? Yanzu wasu manyan 'yan kasuwanmu nan ka ba su akuya kace su yi kasuwanci, ai za akwai damuwa. Ko ba haka ba ne? Zai ce kawai akwai. Kaga shi ya saba in ya ajiye katon katon kullum baya ba shi komai, baya cin komai ko baya sha. To haka ya saba shi. To amma aka masa awaki kullum sai ya ba su abinci, ce kai to nawa kenan? Ya kai kasa da yayi ko saboda haka sai ka lura waye mai lura da su, suna shan ruwa, suna cin abinci, ana yi musu allura, ana waye. To shi mai sai da katon ina ruwansa da wannan? To kaga kowa da irin kiwon da ya karɓe shi. Wal hifz, haka kuma kiyayewa, za su iya kiyayewa su magadan. Li'annahu min as-sifat al-mu'tabara fil 'amil, domin waɗannan ilmumuka da aka ambata suna cikin siffofin da ake la'akari da su ga mai aikin qirat. Shi ma baban nasu sai da aka lura duk ya ci aka bashi, to 'ya'yan nasa za su ɗora sun iya su ma, to in sun iya haƙƙinsu ne a ba su su yi. In gane jama'a? Wa in karihu an yaqtaduhu, idan suka ƙi su karɓo bashin da babansu ya bayar, misali suka ce su ba za su yi shiga harkar nan ba, ba ruwansu. Wa kallau baina sahibil mali wa bainahu, suka zama ba ruwansu da harkar dukiya, ba ruwansu da harkar bashi, ba ruwansu, ba za su shiga ba. Lam yukallafu an yaqtaduhu, ba za a tilasta su sai sun shiga sun ci gaba ba. Wala shay'a alaihim wala shay'a lahum, ba komai a kansu, in faɗuwa aka yi ma ba ruwansu, babansu ne yayi kuma ya mutu, ba su shiga ba. To sannan babu komai da za a ba su na riba, da za a ci riba ninkin ba ninkin. To abin da aka sayar daga baya, banda wanda babansu ya riga ya sayar, wanda aka sayar bayan babansu, tunda ba su shiga harkar ba, to ba za a ba su kokobo ba. Idan aslamuhu, idan suka mika shi ila rabbil mali, suka mika dukiyar zuwa ga mai ita, ko riba ko faɗuwa ba ruwansu. Faniqtaduhu falahum fihi min ash-shurut wan nafaqa mithl ma kana li abihim min fi dhalika. In ko suka karɓa, yana ta maimaita maka dai don ka riƙe. Yace idan suka karɓa kuma, to sharadin da aka yi da babansu cewa za a ci abinci a ciki, to daidai da shi za su tafi a kai. Hum fihi bi manzilati abihim, su suna matsayin babansu. Fa in lam yakunu umana a to ɗayan yanzu kuma ba amintattu ba ne. Ala zalika fa inna lahum an ya'tu bi aminin thiqatin, to sun samu a ba su dama in suka ce to mu ba mu iya wannan harka ba, ko kuma kai muna tsoro, to su kawo amincacce, thiqa, yarjejje. Ku duba aminin thiqa, amincacce yarjejje. Fa yaqtadi dhalika almala, ya je ya karbo wannan dukiya a matsayin su suka sashi. Fa idza qtada jami'al mali, idan ya karbo dukkan dukiya, wa jami'ar ribhi, da dukkan riba, kanu fi dhalika bi manzilati abihim, yana matsayin babansu. Sharaɗin da aka yi da babansu, wannan ma shine sharaɗin da za a yi da shi. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Saboda haka wannan dokoki jama'a, da ake sa wa dukiya, wallahi don neman zaman lafiya ne. Domin almalu shaqiqun nafsi, ita dukiya da ita da rai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shaƙiƙan juna ne. Sau nawa mutum yake ba da ransa akan ya kare dukiyar? Saboda haka tsakanin ɗan adam da kuɗi ana babbar murya, ana ƙaramar murya, ana kaiwa mari. Kuɗi mai sa faɗa da uwa, kuɗi mai sa faɗa da uba, haka ya faɗa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am.
To, ka bari, ba bari wani ya bari kafin zai bari. Ba me zan kira shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan rana ta Laraba, ranar da muke karanta littafin Almuwatta a wannan masallaci na ɗaya da ke birnin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ne wa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji malam, ya cikan dukkan magabata da suka gabata. Sannan muna ƙara addu'a ga jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan masu taimaka masa a mataki na ƙasa da ƙasa, mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da dukkan rassan mu. Allah ya ƙara mana albarka. Masu taimakawa wannan addini da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari, Allah biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Aikin da ake fata za a je a gabatar ranar Asabar Na ƙaddamar da asusun gina jami'a ta Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, Allah ya bada nasara. Kuma muna kira ga 'yan uwa wanda duk Allah ya hore masa dama, to dama ta samu ya taimaka. Wannan sabon aiki ne, ba taɓa yin irinsa ba. To kuma in an gama wannan, ran nawa ga watan nawa za a sake yin wani? Da yawa ba a duniyar lokaci. Saboda haka in mutum ya taimaka, to babu shakka ya shiga rekod na Allah subhanahu wata'ala. Idan bai taimaka ba ma za a yi, kuma shi ba sunansa a ciki. Lokacin da malam ya ce a kawo gudunmawa a cikin shugabanni, aka kakkawo, aka kakkakawo, ko suka yi alƙawura da ba samu daman cikawa, malam ya ce an yafe musu, shikenan. Kaga ya ce wannan karon dai ba sunansu. Wannan agun mitin aka yi. Saboda haka wanda duk yake da hali, ko ba yawa, ka bayar, ka ce a kai, in ma ba za ka samu zuwa ba. Tabbas wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, a ce harsashin jami'ar Izala ta farko da ku aka yi, wace da mu aka yi. Ka faɗa wa 'ya'yanka su kwaikwaya. Allah ya ba mu nasara. To, ci gaba da karatun da muka tsaya, wanda ya ba da ƙirat, kuma wanda aka bai wa ƙirat ɗin ya sayar da kayan bashi kuma ya mutu, aka ce ‘ya'yansa su gaji wannan aiki in amintattu ne. Idan kuma ba amintattu ba ne, to dama ba za a fara ba su ba. Amma in suka ce za su kawo amintacce, aminun fiqa, mun ga ƙari ko? Shi yasa a musulunci ba a so ka yi ƙarya, ba a so mutum ya yi ƙarya musulmi, domin idan aka soke ka da ƙarya ɗaya, to maka illa. Yasa ƙa'idar ɗaukar hadisi, sai mutum ya zama mai gaskiya wanda bai taɓa yin ƙarya a fili an ji ba, kaba'ir kam samsam baya yi, saga'ir kuma yana taka tsantsan. Sauran sharuɗa masu tsauri don a kare addini. In aka bar abin sakaka, wani zai zo ya ƙarya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko ya aikata kaza, alhali bai aikata ba. Sau da yawa ana zubar da maganganun mutane da yawa don ba amintattu ba ne. Yau idan an hana yin ƙarya akan harkar dukiya, to akan addini fa, abin da zai shigar da mutum aljanna da yardar Allah. Qala Malikun fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qirada. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce bayanin mutumin da ya ba da qirat da dukiya, ala annahu ya'malu fihi, fama ba'a bihi min dainin fa huwa daminun lahu, inna zalika lazimun lahu. Akai qirat, akai yarjejeniya da shar'in cewa duk abin da wato ya bayar na bashi, to fa a kanka kai mai aikin dukiya. Mai dukiya ya faɗa haka, sai ka yadda kai mai aiki, fa huwa lazimun, to abu ya tabbata. Kuna ji? Amma idan aka yi shuru, aka yi kirab yadda shari'a ta ce, aka yi shuru, to idan aka samu asara, to ta dukiyar ce. Amma mai dukiya ce, to fa in ka ba da bashi, in aka ƙi biya, kai za ka biya ni, ni ban san kowa ba sai kai, ka ce ka yarda, to lazimun, ya tabbata. In ba'a bidainin faqad daminahu, matuƙar ya sayar da kayan da bashi, to ya biya ma, an gama, ma'ana sai ya biya tunda an ƙi biyan sa. Amma aka kasayar bashi ba mai kaya bai sani ba, kai sa'a aka biya ka, shikenan, bakin ka alaikum, ko ba haka ba? To albida'atu fil qirad, bida'a Kalmar ko ba shi ba ne? Ah, babu unwani ko? Ai ina ga kaman daidai na faɗa ko? Bida'a sa shiga abubuwa da yawa. Bida'a kayan sayarwa, bida'a kuɗi da za su yi abu da shi. Ji'tu me yake cewa? Bi bida'atin musjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaqa Allah yajzil mutasaddiqin. Bida'a musjat aka ce kuɗi jabu, ko dai kuɗi jabu shine musjat, ko kuma bida'a a wani wuri kayan sayarwa. Yubdi'u, abda'a yubdi'u. Menene al-ibda'u? Huwa ba'thul mali ma'a man yattajiru bihi tabarru'a. Kai ne kana da kuɗi, ba za ka iya juya su yadda ya kamata su ƙaru ba. La'alla ga dukiya baka da lafiya, Allah ya sauke. La'alla ga dukiya, harkar da ake a wannan gari ta gogoriyo ce da muzahama da ƙarfi da kaza, mai dukiyar kuma mace ce, ko kuma mai dukiyar mai rauni ne. Kun gane jama'a? To sai mutum ya ce, ko wani ya ce masa, da Allah kawo dukiyar kan nan in maka kasuwanci kyauta, ni kyauta zan yi maka, riba naka, komai naka. Shine ibda'. Asalin ibda' yana da babi a fiqhun musulunci, babul ibda'. Mun gane jama'a? Ay yattajiru bihi tabarru'an, warribhu huwa kulluhu li sahibil mali. Duki riba duka da dukiya dama da riba duk na mai kuɗin ne. Wa inda malikiya hatta walau bil ajri fa innahu ibda'un. Ko ya ce zan baka kaza ma, za a iya ce masa ibda' inda malikiya. Wal farqu bainahu wa bain al qirad wal mudaraba, bambanci tsakanin al ibda'u da mudaraba ko qirad. Dama mun san mudaraba da qirad duk abu ɗaya ne. Anna al-amila fil ibda'i mutabarri'un, wanda zai yi aiki idan kyauta ne don Allah yayi, sunansa ibda'u. Wa fil qiradi lahu ajrun min ar-ribhi, amma idan qirad ne to yana da lada a cikin ribar da aka samu. Wal ibda'u min al-uqud allati tahtaju ila ijabin wa qabul. Ibda'u shi ma kulli ne ake kulla shi kaman ciniki, na saya an sayar min, ko kaman jingina, kamar kaza, duk abin shi ma kudiri ne da ake yi. Al-ijab wal qabul kaman daurin aure, bayarwa da karɓa. Wa yakunu bi sighatin khudh minni hadha al-mala, zai zaka iya cewa karɓi wannan dukiya tawa, wata jirfihi war ribhu kulluhu li, karɓi dukiyar nan tawa kai kasuwanci, riba duk tawa. In mutum ya karɓa ba shikenan ba? A'a, shi lada a gun Allah. Tabarru'an shine tabarru'i yayi, zai samu lada da yawa, ko ba haka ba ne? Yawa, wani ya ce tabbi, wato ba za ka yadda ba kenan. Allah ya sauke. Wai dan adam, to me hikimar wannan?
Ƙaramin yaro da aka bashi.
Don Allah ba? Eh, zai iya juyawa don Allah. Eh, amma da shaidu da kowa da rubutu, banda da ka. Innal hajata da'u ilaihi, buƙata tana iya sanya ai haka. Li'anna rabbal mali qad la yuhsinu al-bai'a, mai kuɗin wani bai iya kasuwancin ba, wa shira bai iya saya ba balle sayarwa, wala yumkinuhu al-khuruj ila suqi, ko kuma ya iya din amma shi yanzu ya kai matsayin da Ya fito kasuwa yana kasa kaya, Allah ya ɗaga darajarsa fiye da irin wannan matsayin. Akwai wannan mako? Wa kada yakunu lahu malun wa la yuhsinu tijarata fihi, ko yana da dukiyar bai iya kasuwanci ba. Aw yakuna imra'atan aw maridan la yastadi'u sarfa bil mali kama yanbaghi, ko ya zama mace ce ko kuma mara lafiya, ba zai iya sarrafa dukiyar yadda ya kamata ba. Fa yuwakkilu ghayrahu fihi, sai ya wakilta wani yayi masa wannan. Shine al-ibda'u. To kaga yanzu in mun shiga ibda'u, wani ya zo ya ce min bai san ibda'u ba, ba sai in zaro sanda ba. Al-bida'atu fil qirat. To shi ma ibda'u din ana yin sa a qirat. Shin ya halatta ne ko bai halatta ba? Qala Yahya qala Malik fi rajulin dafa ila rajulin malan qiradan, ya miƙa dukiya ga wani a matsayin qirat, wastaslafa min sahibil mal, shi wanda aka bashi qirat, bayan an bashi qirat an gama wannan, ga kuɗin qirat an ajiye, sai ya ce to da Allah ina neman gudunmawa kuma, ba ni rancen 100,000. Salaf kenan daban, ba ni rancen 100,000 domin ina so kafin bar gida akwai kaza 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 kaza. Muna ji? Salafan a matsayin rance, a wistaslafa minhu sahibul mali salafa, ko kuma akasin haka, bayan mai kuɗi ya ba shi kuɗi qirat, ya ba wancan mutumin kuɗi qirat, sai mai kuɗin ya ce to da Allah ni kuma ina son ka ba ni rancen kaza kafin ka dawo. Akasin wancan, mai kuɗin ne ya nema yanzu, ba mai aikin ba. Aw abada'a ma'ahu sahibul mali bida'atan, aw abada'ahu, nan ne maganan bida'a take, ko kuma mai dukiyar ya sa shi aiki na ya bashi wani kaya nasa ya sayar masa kyauta, shine ibda'u. Kuna ji? Mai kayan ya ce bayan kira da na baka, to kuma ina so da Allah in ka bi ta wuri kaza, ko in ka biyo ta Kano ka sauka, to da Allah ina son ka sayar min da wannan, ka kawo min kuɗin. Yayi yabi'uha lahu, ya sayar masa. Aw dananira yashari lahu biha sil'atan, ko kuma ga kirad na baka, kuma na ga zaka je Lagos, kuma jirgi zaka shiga, watakila zaka sauka a Kano, to wannan kuɗin sautu ne nawa ne, ka sayo min kaza da kaza da kaza a Kano ka kawo min. Jama'a muna ji? To waɗannan abubuwa mai hukuncinsu? Qala Malikun in kana sahibul mali, idan mai kuɗi innama abada'a ma'ahu, yayi wannan ne na ya bashi kaya ya sayar masa, ya biyo mai aiki kaya ya sayar masa, wa huwa ya'lamu, alhalin yana sanin, annahu law lam yakun lahu ma lam yakun maluhu indahu, ya sani ko da ba dukiyarsa a gunsa. Thumma sa'alahu mithla zalika, ya ce gashi da bai bashi kiradu ba ma, idan ya bashi wannan kaya ya ce ya sayar masa, zai sayar masa, ko kuma idan ya bashi kuɗi ya ce ya sayo masa wani abu kyauta, zai sayo masa. Kuna ji? Ko da bai bashi kirad ba, falahu, ya samu a yi hakan. Amma fa'alahu ko fa'alahu, ya aikata kuma ya halatta. Don me? Domin da ya bashi kirat Ba tsoron kar ya ƙwace ƙirat ɗin da ya bashi ba ne ya saya ya yarda ya sayo masa kaya ko ya sayar masa kaya, amma ya yi masa wannan ne li'ikha'in bainahuma, don ‘yan uwantaka tsakaninsu, ko da ba kuɗin ƙirat zai yi. Auli yasaratin, ko kuma saboda sauƙin mu'amala tsakaninsu, sun saba ana yi. Ma'unati ay yasarati ma'unati zalika alaihi, sauƙin mu'amala a tsakaninsu za su iya yi, kowa yana yi wa ɗan uwansa. Walau aba zalika alaihi, da zai ƙi, walam yanzu malahu minhu, kun gane ko? Da zai ƙi ma ba zai ƙwace dukiyar ba, da zai ƙi aikan ma ba zai ƙwace dukiyar ba. Aw kana al'amilu, to an ko kuma mai aiki, ko kuma shi mai aiki da dukiyar, inna mastaslafa, ya karɓi rance min sahibil mali, daga wurin mai kuɗin, aw hamala lahu bida'atahu, ko kuma ya ɗauka masa kayan sayarwarsa ya kai masa inda zai sayar masa. Wa huwa ya'lamu, alhali shi ma yana sani, annahu law lam yakun maluhu indahu, shi ma ya san cewa da ba dukiyarsa ma a gunsa, fa'ala lahu mithla zalika, zai aikata masa kwatankwacin wannan ɗin. Walau aba zalika alaihi lam yardud alaihi malahu, shi ma da zai ki ba zai dawo masa da dukiya ce na ki ba zan yi ba, shi ma da ba zai yi ba. Dama karatun nan ya yake ya shiga
Wantakan dai shi ne.
Shi ne magana, in ba ‘yan uwantaka to ba za a yi ba. Fa'iza sahha zalika minhuma, idan haka ya inganta tsakaninsu, wa kana zalika minhuma ala wajhil ma'rufi, sun yi ne don ma'ruf, kyautata wa juna, wa lam yakun shartan fi asl al-qirad, ba a yi cewa in aka kulla wannan qirad da haka to shine sharadi, idan baka yi ban kwaci, fa zalika ja'izun. In ba a yi haka ba to wannan halal ne, ya halatta ai wannan qirad tare da ibda'u. Alqiradu tare da ibda'u, la ba'asa bihi, to wannan babu laifi. Yanzu ya shiga Allah, to inda ya shiga yanzu a yan samu, fala ba'asa bihi. Wa inda khala zalika shartun, idan kuwa sharadi ya shiga tun kafin kullu abu, aw khifa, ko aka ji tsoron an yakuna innama sana'a zalika al'amilu li sahibil mali, aka ce mai aiki ya aikata haka ne li yuqirra malahu fi yadayhi, don dukiyar mai kuɗi ta zauna a gunsa, don haka yayi. Kuna ji? Aw innama sana'a zalika sahibul mali, ko kuma mai dukiyar ya aikata haka ne kawai li am yamsika al'amilu malahu, don mai aiki ya riƙe masa dukiyarsa ya samu riba, kar ya dawo masa da dukiyarsa ya rasa mai yi masa kirab, balle ya samu riba. Wala yaruddu alaihi, ko wala yarudduhu alaihi, fa inna zalika la yajuzu fil qirab. Idan haka ne bai halatta a cikin qirab, ibda'un a cikin qirab, in haka ne bai halatta. Wa huwa mimma yanha anhu ahlul ilmi, wannan yana cikin abin da masu ilimi suka hana a nan Madina. Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana taka tsantsan akan abubuwa, zai faɗi abu yadda yake. Ina fata ana ganewa jama'a. Saboda haka irin waɗannan daqa'iqul umuri, abubuwa masu zurfi, zurfin tunani, kai ka yi tsammanin ma yaya tunani zai kai ga haka, ko yaya mutum zai tuna wannan hukunci a ce kaza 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 kaza, a zo a warware shi, kuma ka ga abin haka yake, kuma shi zai jawo zaman lafiya tsakaninka da jama'a, shi zai jawo mu'amala mai kyau wacce Allah ya yarda da ita, mu'amala wacce za ta sanya dukiya ta yi albarka. Saboda haka jama'a, mu riƙa bi don Allah, mu riƙa bi muna dubawa, muna dubawa. Wani akwai wanda ya yi wata tambaya, ya ce wannan karatun ma duk da kuke yi a Muwaɗɗan yake? Na ce a Muwaɗɗan yake.
Ya ji abu ya wuce.
Ta Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Na'am, akramak. Muje, akramak. Muje.
Ya tura wani cewa wani je ka karɓa mini kuɗi a wajen wani. Wani in ka je ka bashi kuɗi. Haɗa su. Suka je su, ya karɓo kuɗi, ya ƙirga, ya ce ka kai masa. Shi ne ya yarda da shi, ya haɗa ka da shi. Ya dawo, ya bai wa mai kuɗi. Sai aka ƙirga aka samu.
Ba, akwai short.
Cikin mutum ukun nan, wane ne ya kamata ya ɗauki nauyin biyan abin da ya gaza?
A ƙa'idance, ai shi wanda ya aika kan ina ruwansa? Magana tana nan tsakanin, oh, ko har an miƙa masa, shi wanda ya miƙa ya ce daidai ya bashi?
Ya dawo ya ce ga kuɗi wanda wane ya bani.
Aha, in kawo maka.
Da ya ƙirga sai ya ce sun yi
short.
Alhali kuma can ya ƙirga sun yi daidai. Yanzu sai ya kira wani inda ya karɓa sai ya ce kuɗin sun yi short.
Waye ya ƙirga ya ce ya yi daidai? Wanda aka ɗan aika?
Eh, ɗan aika.
A tsakaninsa da wanda ya bashi ya ce ya yi daidai. A gunsa ya yi furuci, al'itiraf aula mina shuhudi. Da ka ce kuɗi ya cika, to ya cika, yanzu sai ka nemo cikato ka kai masa.
Yanzu nauyin biya na wani.
Yana wurin ɗan aikan nan da ya ce ya yi baki biyu. Ba ya yi baki biyu ba ne? To sai a duba a tabbatar shin bai cikan ba? Eh, bai cikan ba, to ka je ka nemo cikato.
Da ka ce ya cika.
Ah, ya faɗa gaban mai abu. Yanzu ya koma ya ce masa kuɗin da na ce ya cikan nan na fasa, bai cika ba? Awo. Ko salam. Na'am? Na'am.
Idan ni da ya bawa, bayan mun yi wancan yarjejeniya na kasuwa, sai ya bani wani kuɗi in siyo masa wani abu daban. Ya halatta ya ce zai biya ni ɗawainiyar wancan?
Sosai ma kai, ai mun yi bayani cewa inda muka yi bayani cewa kar a baka kuɗin, saurara, kar a baka kuɗin ƙirat, a baka akuya, a ce ka sai da akuya, kuɗinta shine dukiyar ƙirat. An baka, an kulle ƙirat, ba a san kuɗinsa ba kenan. Amma ga akuya ka sayar, kuɗinta shine jarin ƙirat. To nawa za ka biya ni a sai da akuyar da zan yi? Haƙƙinka ne a baka kuɗin, wato ladan sai da akuya. A gama sai da akuya, ce to akuya kaza aka sayar, saboda haka yanzu jarin ƙirat shine kuɗin akuya kaza. Saboda haka ya halatta ka ce a biya ka. Kuma ya nuna cewa ma in dai har zaka ce a biya ka, kuma a biya ka ɗin, ai ba matsala ba ne a gun mai kuɗi. Na'am. Akwai wani? To, bismillah. Wa alaikum assalam.
Na ɗaura shi akan dukiya. Bayan ya rasu, sai mai dukiya kira 'ya'yansa akan a ci gaba da yadda ake da mahaifinsu. Sai suka ce su ba za su iya ba, amma za su nemo wani. To wanda suka nemo, sai suka ce to za mu kawo ka.
Za su kawo?
Za su kawo shi, amma da sharaɗin yana ba su wani abu daga cikin abin da yake samu. Shin wannan abin da zai na ba su yana nufin?
To ai abun a dunkule ne, yanzu kun gane?
Bayanin da yake yi, Shi mai dukiya ya rasu.
To.
Bayan ya rasu,
Kafin ya rasu me ake yi?
Suna yi da wani. Bayan ya rasu sai suka ce za su nemo wani.
Ba za su kori wannan.
Eh. To ba za su iya da shi ba.
Su za su iya da wani ne.
Da wani kenan.
To bayan an kawo wani sai aka ce to su a cikin abun da za a yi, shi akan a cikin abun da za a bashi shi ma zai ba su wani abu kuma bayan wancan da za a jujjuya.
Shi abin da za a biya shi na juya dukiyar.
Yawwa, kuma za su bashi wani abu kuma za su ba wa yaron wani abu.
Kai ka faɗi kayanka, kai faɗi kayanka da kanka. Ka warware abin, in baka bayyana ba za mu sani ba.
Mahaifin da ana kasuwa da shi. Bayan ya rasu, misali Yaransa.
Da kai ka ce da yaransa.
To bayan ya rasu sai mai dukiya ne ƴaƴansu zo su ci gaba da yadda ake da baba.
Wa mai dukiya?
Mai dukiya, asalin mai dukiya.
Ya mutu ai. Eh?
Ma'aikacin da ya rasu. Yaron shago shi ne ya rasu.
Yaron shago ne ya rasu. A wata ni ban gane haka ba da farko.
Yaron shago ya rasu. Sai mai dukiya ya ce, ku ƴaƴan yaro na ku zo ku yi kasuwanci.
Ƴaƴan mamaci. Na'am.
Sai suka ce su ba za su iya ba, amma za su nemi wani. Sai suka nemi wani. To daga cikin abin da wani yake samu sai suka ce to za mu kawo ka amma da sharadi.
Sayan dabbobi ne, kuma in ya saya yana turawa kurmi, to yakan ɗauki kwanaki kamar 3 ko zuwa 4 wajen sayan wannan dabbobi kafin ya tura. To a cikin wannan kwanaki 3 ko zuwa 4 nan, abincin gidansa da abin da zai ci a kasuwa, shin yana cikin kuɗin da zai jujjuya ne ko yaya?
Kuɗin na wani ne kenan.
Na wani ne.
Kirad kenan ake so. To idan mun yi bayani yanzu ma cewa kirad za ka ci abinci daga kuɗin kirad ko kuma tufafi gwargwadon iko bil ma'rufi a lokacin da ka bar garinku ka tafi neman wannan kuɗi. Amma matuƙar kana garinku ko kuma kana garin da kake da mata, matar ka taɓa saduwa da ita, to nan ma sunansa garinku, a nan da kuɗinka za ka ci abinci, da kuɗinka za ka sayi tufafin da ya dace da wannan garin. Ba shi kenan ba?
Ai ya kawo magana cewa haɗa gidansa.
Abincin gidansa? To ai nasa ma ba zai saya bare na gidansa. Ya an ce kar ya ci abinci a ciki, ya ce kuma hadda na gidansa. Ai nasan ma da zai ci a can a wurin, dama ready ya bar abincin iyalansa a gida daga kuɗinsa. Kuɗin kirat shi kaɗai ko kuma su gwargwadon masu yin aiki da wannan dukiyar su kaɗai ne za su ci abinci da dukiyar kirat. Idan ta kama kuɗin haya, idan ta kama sufuri zuwa gari kaza da kaza da kaza, in suna da sharaɗin cewa ba garinsu ba ne, ba su da mata a garin, to wannan za su iya ci.
Wasu suna tambayan wanda ya shafi namba da ake turo ta lambobi.
Na'am.
Zan maimaita wanda ke da buƙata sai ya ɗauka. 080 080 35 35 81 81 19 19 06.